Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na biyu. A jiya, kamar yadda masu sauraro za su ji, za su ga cewa na ɗaura wani labarin ne a cikin channel ɗin Ash Multimedia, ba a channel ɗin namu sabo mai suna 'Yar Adda TV ba. Hakan ya kasance ne saboda ƙoƙarin da na yi ta yi wajen ganin na ɗaura shi a wancan channel ɗin, amma sai abin ya gagara. Suka yi ta kawo min wasu abubuwa da dole dai gaskiya sai na kammala su ga baki ɗaya kafin ya zamto cewa na ci gaba da amfani da wancan shi channel ɗin. Amma insha Allah nan ba da jimawa ba komai zai daidaita, za mu koma karanta shi a cikin wancan channel ɗin. Amma for now za a ci gaba da kawo shi ne a cikin channel ɗinmu na Ash Multimedia insha Allahu Rabbi. Daga nan kuma in komai ya daidaita za mu ƙarasa shi a cikin channel ɗinmu na 'Yar Adda. Aljinan Jarumai kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri aljana Safiya ta dira a bayanta. Rikidewa ta yi ta zama budurwa daidai Bilkisu. Ɗago ta yi tana share mata hawayen fuskanta. Ta ɗauke ta cak ta yi ɗaki da ita. Kwantar da ita ta yi tana mata sannu. Ita dai Bilkisu murmushi take wa Safiya saboda ta ji daɗin taimakonta da ta yi. A hankali Bilkisu ta buɗe bakinta ta ce, "Yunwa nake ji da kishin ruwa. Don Allah ‘yar uwata ki taimaka min da abinci ko mai tsami ne zan ci, ki bani." Rungume ta Safiya ta yi tana sakin kuka sosai kafin ta sake ta ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu kin daina shan wahala daga yau, kuma zan baki abinci, kin ji?" Rike hannunta Bilkisu ta yi ta ce, "Na gode ‘yar uwata, Allah ya faranta miki duniya da lahira." Nan Safiya ta amsa da amin. Kafin ta rintsa ido, kafin ka ce kubo, tuni abinci mai da lafiya ya bayyana a gabanta ba kaɗan ba. Har da ɗanye wanda ba dafa shi ba duk ta kawo Bilkisu. Abincin ta ɗauko, ta ɗauko Bilkisu ta zaunar da ita, sannan ta saka mata abincin a gabanta. Da sauri Bilkisu ta soma cin abincin kamar ta yi shekara ba ta ci komai ba. Kafin ta cinye wani ta sake cusa wani a bakinta. Hawaye Safiya ta share ganin yadda Bilkisu take cin abincin. Kai da gani ka san akwai zanannen yunwa a jikin Bilkisu. Rike hannun Bilkisu ta yi sannan ta ce, "Ki bi a hankali, ki ci a hankali, ki ci a nitse ba mai hana ki, kin ji?" Gida kai Bilkisu ta yi tana hawaye. Sai ta gama kafin Safiya ta ɗauko mata towel guda uku masu kyau ta ce mata, "Ingo, cire kayanki, ki je ki yi wanka, akwai ruwan ɗumi a ciki." Ƙoƙarin miƙewa Bilkisu ta yi amma ta kasa, saboda dukan ta sha a wajen surkanta da kuma mijinta. Aljina Safiya ce ta miƙe, ta kai ta har bayin, ta rufo mata kafin ta dawo ɗakin. Tunani ta so mai kalan azaban da za ta yi wa innan Garbati da ƙanwar shi da shi kan shi. Iska ta hura, nan da nan ɗakin ya yi fes da shi, ga ƙamshi wanda yake tashi a cikin ɗakin. Kayan wanki wanda Bilkisu ta tara na mijinta da na surkarta da kuma ƙanwarsa Siyama. Kallon Safiya ta yi ta ce, "Kai, wallahi idan na so mu azabtar da ku a cikin gidan nan sai lahira ya fi ku jin daɗi. Don sai kun gummaci mutuwa akan rayuwa, azzaliman banza kawai." Kayan wankin ta haɗa waje ɗaya ta ɗaure su tana huci. Saboda masifan da yake cin ranta har fatan jikinta ya soma canja launi. Controlling ɗin kanta ta soma yi domin kar Bilkisu ta gane cewa ita ba mutum bace ba. Sai ta zauna tana jiran fitowar Bilkisun. Bude ƙofar Bilkisu ta yi tana fitowa dafe da cikinta, saboda har yanzu bayanta ciwo yake mata. Gashi bai kai ga haihuwa ba, bari ta ce ko naƙuda ne. Aljan Safiya ce ta miƙe ta kamo ta suka zauna. Mayuka masu daɗi da kuma ƙamshi ta ciro a cikin jakanta wanda yake rataye a bayanta. Ta shafa Bilkisu tana mata sannu. Kuka Bilkisu ta saka tana faɗawa jikin Safiya. Ta kankame ta kamar za ta koma cikin Safiya. Danne kukan Safiya ta yi ta saka hannunta ta rungumi Bilkisu tana bubbuga bayanta ta ce mata, "Ki haƙuri Bilkisu, komai yayi farko yana da ƙarshe insha Allahu. Insha Allah zan taimake ki. Daga yau babu wanda ya isa ya sake saka ki aiki a cikin gidan nan ko da mijinki ne. Ki daina kuka haka ya isa, kin ji?" Dagowa ta yi tana kallon Safiya, sai kuma ta zauna tana share hawayen fuskanta ta ce, "Anti, wallahi ke mutumiyar kirki ce. Tunda na zo gidan nan kullum sai inna ta sa Garbatiya mun dukan tsiya. Wani lokacin ma a wajen nake kwana idan na kasa tashi. Haka kullum nake rayuwa cikin kunci da tashin hankali. Gashi iyayena ba sa ƙasar, shi yasa abubuwa suka min yawa. Sai gashi kin zo kin taimake ni. Allah ya saka miki da alheri. Ina godiya sosai anti. Yaya sunanki?" Share hawaye ita ma aljana Safiya ta tana murmushin yaƙi. Don har yanzu tana tattaro kalan azaban da za ta yi wa su inna ne. Ta ce mata, "Sunana Safiya, ki daina min godiya kin ji, ni ‘yar uwarki ce." Yar dariya Bilkisu ta yi, wacce rabon da ta yi wannan dariyan tun tana amarya, ta ce mata, "Gaskiya na ji daɗi sosai, na samu abokiyar shawara ‘yar uwa." Ta faɗa tana shafa fuskan aljana Safiya. Lumshe idanu ta yi, don idanun nata sun canja kala don kar ta gani, ta ce mata, "Insha Allahu za ki samu ‘yanci." Ta ce mata, "Tashi, kin ga ana kiran sallan isha, tashi ki alwala, ni ma sai ki bani na yi."
Idan kin gama, ga tuwo na miyan taushe ne, sai ki ƙara cin abincin. Bilkisu ta yi fiskan tausayi kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, bana so Garbati ya zo min, yana zo min kamar wata dabba idan zai kwanta da ni, baya bi na ta hanyar da annabinmu ya faɗa. Don Allah mu kwana tare da ke." Ta faɗa tana share hawayenta. Aljana Safiya ta ce mata, "Kar ki damu, ba zai zo miki ba insha Allahu, ina tare da ke. Yanzu dai faɗa min ina ne yake miki ciwo sai in duba in gani." Bilkisu ta ce, "Bayana ne yake min ciwo da cikina, duka jikina ma ciwo yake min." Pant da brazier ta ɗauko ta miƙa mata ta ce mata, "Saka wannan sai na saka miki magani." Amsa ta yi ta saka ta ce towel ɗin tana juya baya. Kallon bayan Bilkisu ta yi ta ga duk shatin duka ne, wani ya warke, wani kuma ya kusa warkewa, wani kuma an fama shi ga tabo nan ta ko'ina. Sake share hawayenta Safiya ta yi tana jinjina irin zalunci na wannan miji. Wata kwalba ta ɗauko a cikin jakanta ta bi dukkanin jikinta ta shafe da shi har cikin kanta da kuma dukkanin illahirin jikinta. Babu jimawa Bilkisu ta jikinta ya daina mata wannan ciwon. Sai jin da ta yi kawai wani warai, kamar ba ita ce take jajen ciwo ba. Kallon ta Safiya ta yi sanan ta ce, "To maza tashi, ki alwala sai mu yi sallah an shiga." Miƙewa ta yi ta je ta ras da ita kafin ta shiga toilet ɗin. Bata jima ba ta fito, ita ma Safiya ta shiga. Ganin toilet ɗin yayi dotti yasa ta girgiza kanta. Busa iska ta yi a cikin toilet ɗin yayi fes da shi kafin ita ma ta yi alwala ta fito a cikin toilet ɗin. Sallah suka yi, Safiya ta ɗauko abinci ta miƙa Bilkisu ta ce mata ki ƙara ci. Bilkisu ta amsa ta ce, "To anti, ke fa ko ba kya jin yunwa ne? Yaushe ne kika yi girki irin wannan na 'yan gayu?" Murmusawa Safiya ta ce, "Na ƙoshi, ke dai ki ci." Amsawa ta yi da to, nan ta soma cin abincin har tana lumshe idanunta saboda daɗin da abincin ya yi. Tana gamawa ta wanke hannunta ta dawo ta zauna. Safiya ta dube ta ce mata, "Kwanta ki huta kin ji?" Ta ce, "To anti," nan ta kwanta. Tana rufe idonta, aljana Safiya ta hura mata iska a fuskanta. Nan ta yi sama da ita suka fice a cikin gidan. Cikin dajinta Safiya ta kai Bilkisu a wani ɗaki ta rufa da ita. Ɗakin ya sha kwalliya sosai. A kan gado ta kwantar da ita. Tana fitowa tsayawa ta yi tana kiran namukan dajinta. Ai kuwa kamar ƙuda haka suka fara fitowa suna murnar ganin uwar ɗakin nasu. Murmushi ta musu sanan ta ce musu, "Ga baƙuwata nan na kawo muku, ku kula min da ita. Zan aiwatar da wani uzuri ne, ku saka ta bacci mai nauyi har na dawo." Wata dabba ce mai kama da giwa ta ce mata, "Kar ki damu shugabarmu, insha Allah za mu kula miki da ita har ki je ki ɗauko fansa ki dawo. Na san hakkinta za ki bi mata. Muna miki fatan alheri da kuma fatan nasara a duk inda kike." Murmushi ta yi, ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta sumbace su kafin ta musu sallama ta ɓace. Misalin ƙarfe 2 na dare, Safiya ta bayyana a gidan Bilkisu. Ta yi siffa irin ta Bilkisu ta shiga ɗakinta. Tana kiran wasu aljanu wanda su taya ta aiki. Wani rusheshen aljani ne ya bayyana a gabanta yana russunawa ya ce, "Ya shugabata mai adalci, faɗa taki, cikawa tawa, ki faɗi duk abin da kike so na aiwatar miki." Dafa kan shi aljana Safiya ta yi ta ce, "Allah ya maka albarka Hafiz, ina alfahari da kai saboda kana da zuciya mai kyau. Yanzu abin da nake so shine ka shiga ɗakin wa'incan azzaluman ka lallasa min su. So nake ka lallasa su da kyau, amma idan zaka je ka je da siffa mai firgitarwa. Idan ka gama tsorata su, sai ka koma Bilkisu, ka ci min ubansu da kyau, kuma ka musu kashedi. An jima zan zo. Ina son kafin safiya mu gama komai." Ƙara rusunawa ya ce, "An gama ya shugabata." Daga haka ya ɓace. Wata aljana Safiya ta kira, nan ta bayyana ita ma tana miƙa gaisuwanta kamar da yadda Hafiz ya yi. Murmushi Safiya ta yi sanin ta ce, "Yauwa ‘yar albarka, Amina, ina so ki je ɗakin Siyama, ba sai na faɗa miki ba, kin san komai saboda mun saba irin wannan aikin." Amina ta ce, "An gama ya shugabata mai adalci." Nan ita ma ta ɓace. Gyara zama ta yi saboda ta ji Garbati zai shigo. Mamaki ne ya kama ta, jin shi yana surutai barkatai alamun dai giya ya sha. Ai kuwa ta ƙara haɗe rai tana jiransa. Shigowa yayi babu ko sallama, wajen ta ya nufa yana faɗin, "Ke yanzu dan rainin hankali, kina ganin mijinki ya dawo daga aljanna ba za ki tare shi ki rungume shi ki ce mai gida sannu da zuwa. Zo mu kwanta mu ji daɗin rayuwar auren mu tun da ka dawo daga aljanna. Amma shine kika yi shiru don ƙanin kakar uwaki. To yau me raba ni da ke ban gan shi ba, sai na miki abin da ya fi na wannan daren daɗewa, na ga mai ƙwatar ki a ɗakin nan." Yana magana yana nufo wajenta. Murmushi aljana Safiya ta yi ta ce, "Ka ji banza shashasha, wai daga aljanna yake. Wallahi sai na koya maka hankali, za ka ga aljanna ganin idonka." Miƙewa ta yi ta yi fiskan tausayi ta ce, "Ka yi haƙuri mai gida, ban ji ba ne ba." Wani kallon ‘yan giya ya aika mata, ya ce mata, "Munafuka, har da wani yin fiskan tausayi, to baki isa ba na ƙyale ki yarinya. Maza zo nan ki cire mini kaya na mu kwanta." Yana yi, yana layi. Danne fishinta aljana Safiya ta yi tana tunkaro sa.
Tana isa gare shi ta kife shi da maruka har guda shida, kowane ɓangare ya sha mari uku. Sumar tsaye Garbati ya yi, ganin shi ya ɗauke ya soma ganin duhu saboda marukan sun shige shi. Sai can ya ce, "Bilkisu, ni kika mara haka? Yau zan ga uban da ya ɗaura wa uwarki aure." Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Aljana Safiya ta ce, "An mare ka ɗin, azzalumi, macuci, maha'inci, maciyi amanan da Allah ya basa, ɗan iska kawai ɗan giya. To na gaji, yau na ce na gaji, ka kai ni bango, na ce na gaji." Ta faɗa da ƙarfi kamar ɗakin zai rushe saboda amon muryanta. Ai ba shiri, Garbati ya ji cikinsa ya murɗa saboda tsananin firgita da ya yi. Amma saboda taurin kai irin na Garbati ya sake yiwa kan Bilkisu. Shakar shi ta yi ta ɗaga shi sama ta buga shi da ƙasa tana huci. Da ƙyar ya miƙe ya ce, "Wai Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Ni kika ɗaga kika nuna wa Allah kika sako ni ƙasa? Kuma ma ai na san baki da ƙarfin ɗaga ni saboda cikin nan naki." Banza ta mishi ta juya baya don tana son canja kamanninta. Janyo ta yi zuwa jikinsa ta faɗa. Wani ɗoyi da tsami ta je na tashi a jikinsa. Cikinsa ta matse sosai tana faɗin, "Za ka ƙara duka na? Za ka ƙara zagar min iyaye? Ko za ka sake wulaƙanta ni?" Ai ba shiri Garbati ya saki zawo a jikinsa yana faɗin, Ba zan ƙara ba Bilkisu, wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki. In nace take saka ni nake dukan ki, idan na ƙi sai ta ce za ta tsine min, ki min rai Bilkisu." Sakinsa ta yi ya faɗi tim a ƙasa yana haki, ga duk ya ɓata jikinsa da zawo saboda matsan da ya sha. Sake cafke wuyan shi ta yi ta shaƙe shi, tana dukan shi ta ko'ina sai ihu yake yana roƙonta akan ta bar shi. Ita kuwa Aljana Safiya bata ma san yana yi ba, dukan shi take yi don ta yi alƙawarin rama Bilkisu abin da suke mata. Sake shi ta yi ya faɗi ƙasa yana numfashi, ya ce mata, "Haba Bilkisu, wai yau wani irin ƙarfi ne da ke haka? Anya kuwa wannan Bilkisu ta ce." Wata mahaukaciyar dariya ta sake, tana kallon shi ta soma rikiɗewa, ta koma siffanta na aljana. Wata razana Garbati ya ce, "Ke ɗin wace ce?" Bakin shi yana bari saboda tsananin firgita da ya yi. Tun karosa ta yi tana faɗin, "Azzalumi, kai ubanka haka ya riƙe uwarka yana azabtar da ita? Kana azabtar da yarinyar mutane don kaga danginta ba sa kusa? Shine kake cutar da ita? Yanzu ko tausayinta ba ka yi? Ga tsohon ciki, ga dukan da kake mata kullum? To yau sai na kashe ka, ɗan iska kawai." Da sauri ya durƙusa yana faɗin, "Wallahi ina son Bilkisu. Inna ta ce take cewa za ta tsine min idan ban zane ta ba. Amma wallahi ina son matata. Ki yi min rai, zan gyara halina. Na miki alƙawarin zan gyara. Idan ban gyara ba, ki kashe ni. Wayyo Allah na, na shiga uku ni Garbati. Ki yi haƙuri, ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba." Faɗi yake yi, gaba ɗaya jikinsa sai kakkarwa yake kamar wanda sanyi yake damunsa. Gaba ɗaya ya kiɗime. Ɗagowa ya kalli Safiya, sai ta zare masa idanu. Ai kuwa a take hantan cikinsa ta kaɗa ya marasa inda zai saka kansa. Safiya ta ce masa, "Ka yi min alƙawarin ko da kallon banza ba za ka sake wa Bilkisu ba." Da sauri ya ce mata, "Na yi miki mama, wallahi mama na yi miki, insha Allah ba zan kuma ba." Murmushi Safiya dai ta ce, "To zauna a nan." Zama ya ce mata, "Ina Bilkisu?" Kallon shi ta yi ta ce, "Bayan za ka ganta ba sai na gama aikina, ka zauna a nan, kada ka kuskura ka fito waje, idan kuwa ka fito duk abin da ya same ka babu ruwana." Da gudu ya faɗa a kan gado ya rufu da bargo yana faɗin, "Tab, ai in kin ganni a lahira kai ne aka yi." Dariya Aljana Safiya ta yi ta ce, "To ka kyauta wa kanka yaro." A can wajen Inna kuwa, Hafiz ne ya shiga cikin ɗakin nata ya ganta tana sharan bacci. Murmushin mugunta yana faɗin, "Dama irin wannan aikin nake so a bani, wallahi tsohuwa sai kin gane kuranki." Matsowa yayi kusa da ita ya ɗauke ta da mari. A firgice ta miƙe tana faɗin, "Na shiga uku." Da sauri ta kunna hasken ɗakin, amma me bata ga kowa ba. Dubawa take ko ina amma bata ga kowa ba. Dawowa ta yi ta zauna a bakin gadon. Ihun Siyama ta jiyo tana tunkaro ɗakinta. Da sauri Inna ta miƙe tana cewa, "Siyama, lafiya da gudu?" Siyama ta makale Inna tana faɗin, "Fatalwa, Inna ga ta nan tun ɗazu take ta zane ni." Kafin Inna ta yi magana, suka ga Amina ta koma Bilkisu. Hafiz shi ma ya koma Bilkisu. Suka soma shigowa a tare. Ihu su Siyama suka rinƙa yi ganin Bilkisu ta zama biyu kuma suna tunkaro su. Ita ko Siyama ƙara hayewa ta yi jikin Inna tana ɓoye fuskanta. Ƙarasowa suka yi kowace da bulala a hannunsu. Inna kuwa sai ƙwalo ido take waje tana faɗin, Bilkisu? Me haka?" Wutar ɗakin ne ya ɗauke, ai kuwa suka ringa ihu suna cewa, Bilkisu, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Wallahi ba za mu sake miki komai ba. Siyama ta ce, wallahi ni zan ina yin komai, ni zan yi komai a gidan nan, har girki ni ce zan yi. Ta faɗa tana sakin fitsari a jikinta, duk jikinta fitsari ne saboda tsabar tsoro. Aljina Safiya da ke kallon su ta ce, wasa farin girki. A cikin azaba 10 wanda na tanadar zan muku, na yi ɗaya saura 9. Yadda kuna kasa baiwar Allah nan, kuma sai na muku fiye da wanda kuka mata. Azzalumai macuta kawai. Tana faɗin hakan ta rintse idanunta, sai ga zomaye sun kai 100 suna sunsunan kafan Aljina Safiya. Tsugunnawa ta yi ta ce, yaran Safiya, yau ina so ku rikita min mutanen da ke cikin wancan ɗakin, ku yi musu rashin mutunci, kada ku sarara musu har sai na ba ku umarni. Ƙaramin su ya haye cinyan Aljina Safiya, miƙo masa fiska ta yi ya lashi kumatunta, ta ɗago goshinta, su ma sauran haka suka mata, alamar dai sumbatanta suka yi, nan suka yi ɗakin inna. To fa, ni ma ina ganin haka, domin kar a gama da ni, na ɗauko takalmina a hammata na falfala a guje zuwa ƙasarmu. Masu sauraro, mu tara a gobe a cikin ɗakin inna da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, a inda za mu ga meye wa'innan zomayen za su yi wa inna. Idan har kuna jin daɗin labarin nan, to ina son in ga kun yi ruwan sharhi sosai. Insha Allah hakan zai sa gobe na ƙara lokaci ya zanto cewa na yi shi da ɗan tsawo insha Allah. Ku huta lafiya, ina godiya da lokacinku da kulawanku. Alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ina godiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.